Sun kunna. الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ainihin wato 24 ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 shekara 2020 da ainihin wato a huɗu, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, a wannan unguwa ta Barakallahu, nan bayan gidan man Dinawa, a wannan gari na Gusau, a wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani, wanda muke roƙon Allah ta'ala ya sa Alkur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce min, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ainihin wato bari. A kamar yadda aka sani, mukan ba da sanarwar cewa ga mutanen da suka aiko da kuɗaɗe, sai da yin ba ta hanyar waɗanda suka turo mana receipt ba. Layin da muke amfani da shi kusan Etisalat ne, network ɗin ya ɗauke yau, so sai ya ganin ba za mu iya ganin in sun turo saƙo na text message ba, ba za mu iya gani ba. So amma dai akwai waɗanda suka aiko da kuɗi, kaman ta hannun Malam Shanono, wani ya turo da kuɗi ₦50,000 zuwa ga wannan asusun mu'assasa ɗin. Sunansa Muhammad Sani Rabi, yana zaune a Amerika ne. Sana ko wani bawan Allah ya turo da ₦100,000, wanda shi na iya gani, amma dai babu suna gaskiya. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. So sannan kuma za mu sake faɗa kuma da izinin Allah, waɗanda suke mabiya wannan makaranta ne, in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe 25 kenan ga wata, da izinin Allah za mu rufe wannan karatu, sai kuma idan Allah ya sake ara mana lokaci ya kai mu shekara mai zuwa. Wanda ke bibiyar makarantar mu, rufe karatu na tafsiri ba shi ke nuna cewa ba mu da alaƙa da karatu ba sai wani Ramadan ya dawo. A'a, ko alama kowa ya san ba haka ba ne. So a kamar yadda aka sani, yau ne kawai muke da lokacin da za mu ba da sanarwa, sai kuma gobe akan abin da ya shafi maganar mu'assasa. Akwai account number kamar haka: akwai 00273328 a 2918, 0027332918, Stanbic IBTC, sunan banki, sunan account ɗin Ashabatul Kiram. Sana akwai 080, akwai 000388194 44, sai takwas a ƙarshe, shine Jaiz Bank, sunan account ɗin Ashabatul Kiram. Idan ana neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar waɗannan nambobi: akwai 08023288069, sannan akwai 080 wato 309 752 sai 9 ainihin wato 2. Sannan akwai 0806572 a 718670. Sannan akwai 080378394 5 a 450. Muna roƙon Allah, duk wanda suke ba da kuɗinsu cikin Ramadana da watan Ramadana a wannan makarantar, to Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Abin da ke hannunsu na arziki, Allah ya riƙe musu shi, Allah kuma Ya buɗa musu hanyar arzikin fiye da yadda su suke neman arzikin ma, don tsarkin sunayensa, don kuma sifofinsa ainihin wato maɗaukaka. Muna kamar yadda muka faɗa muka ce gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu za mu rufe wannan karatu da izinin Allah, sai kuma shekara mai zuwa in Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato kai mu, ya ara mana ainihin wato lokaci. Mun tsaya jiya a aya ta 71, ina ganin za mu tashi aya ta gaba. Akar makallawa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ta'ala ya faɗa cewa wato laƙad kafara allazina qalu, wa'inda wallahi sun kafirta wa'inda suka ce inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, cewa annabi Isa dan Maryam Allah ne. Wa qala al-masih, shi kuma annabi Isa ya ce musu ne, ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, i'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangijinku. Innahu, lalle yadda al'amarin yake, man yushrik billahi, dan mutumin da ya mutu yana shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, to Allah kan ya hana masa shiga aljanna, wa ma'wahu an-nar, kuma makomarsa wuta, wa bi'sa wa ma lil min ansar. Azzaliman da suka mutu suna hada Allah da wani ba su da kowane irin taimako, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan lamun din wato lamun ce wacce ta zamanto a mabni alal fati, lamu waqi'a fi jawabi qasamin muqaddarin taqdirin sa wallahi laqad. Da haka qad fi'lun madin ne, harfu tahqiqin ne ma a fi'lun madin mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Domin a kafara fi'lun madin ne mabni ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Alladhina, wa'anda suka ce, shine al-ismul mawsul mabniyun ala al-fathi fi mahalli raf'in fa'il, dan su ne masu ainihin wato magana. Wannan jumla ta laqad kafara alladhina qalu, sun ce, qalu fi'lun madin ne mabniyun ala dhamm liittisalihi bi wawil jama'a wal wawu fi mahalli raf'in fa'il. Wannan jumla ta qalu ita ce silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab na allazina wanda ya gabata a baya. Sannan jumla ta laqad kafara allazina qalu la mahalla laha jawabi qasamin muqaddar, ba ta da mahalli. Sannan gaba ɗaya jumla ita ce jawabin rantsuwa wanda aka ainihin wato kaddara. Inna ga harfu nasbin wa taukidin, Allahu lafzul jalala shine ismu inna. To huwa Almasihu ibn Maryam yana da wajahi guda biyu na li'irabi. Idan ka ga dama kana iya ɗaukan huwa sai ya zamanto mubtada ne, da haka Almasihu sai zamanto shine khabar na mubtada, wa huwa mubdal minhu, Ibnu shine badal nashi, wa huwa mudafun, Maryam mudafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi al-fataha niyabatan an al-kasri li'annahu mamnu'un min as-sarfi lil alamiyyati wat ta'anis. Saboda sunan yanka ne, sannan kuma na mace, sannan kuma a alam ne, sunan yanka ne, sannan kuma suna ne na ainihin wato mace. Idan ka ga dama kuma kana iya ɗaukan cewa inna Allaha, Allahu lafzul jalala shine ismu inna, huwa sai zamanto damiru faslin ne mabniyun alal fati Litta'akidi da aka sai zamanto Almasihu shine khabar na inna, tun daga inna ga Allah shine lafzul jalala ismu inna. In ka ga dama jimlar huwal masihu mubtada da khabar sai ta zamanto fi mahallin raf'in khabaru inna na wancan, domin tunda mun samu inna da sunanta yanzu muna neman khabarinta. To huwal masihu jimla ismiya fi mahallin raf'in khabaru inna. In ka ga dama kuma kana iya ɗaukan wato da huwa sai zamanto damiru faslin ne kawai, an kawo shi ne litta'kidil kalami. Almasihu sai zamanto shine khabar na wancan inna din, yanzu ba jumla ismiya ba, wa huwa mubdalu minhu, da haka zai zamanto Ibnu shine badal din shi. To da haka zai zamanto wannan jumla ta inna Allah huwal masihu gaba ɗaya fi mahallin nasbin maqulul qawl, a mahallin nasba na maqulul qawl, saboda ga qalu an kawo. Allah madaukakin sarki a cikin wannan da aka yi amfani da kalman laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn maryam, yayin da aka kawo huwa sai zamanto damiru faslin ne, shi kuma damiru faslin yana da fa'idoji guda uku. Na farko, akan kawo shi saboda ta'akidin zance. Na biyu, akan kawo shi saboda alhasru, taƙaita magana. Sannan na uku, akan kawo shi don ya zamanto an fassale tsakanin bainal khabari was sifa, tsakanin khabar da kuma sifa. Wayannan suna daga cikin dalilan da yasa ake kawo damiril fasli a Qur'ani. Allah madaukakin sarki a baya mun karanto ya faɗi cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. Wannan suka ce Annabi Isa dan Maryama Allah ne. Allah ya ce kafirai na ko kuwa? Tunda yanzu ka san rigima suke, suna cewa in an ce masa kafirai neman faɗa ne. Har ma za ka jefa wasu musulmin fa suna cewa neman faɗa ne, wai ai wanda bai da addini shi yake ce mawa kafiri, ai tunda suna da addini bai kamata a ce musu kafirai ba. Wala wannan tunanin ya fara shiga wasu mutane. Kuma abun mamaki fa, har da wasu waɗanda suke da'awar ilimi sun shiga wannan ruɗin, cewa wai bai kamata a faɗi haka ma, tunda dai ai suna da addini, wanda bai da addini. Kuma za ka ga suna fa akan wannan kalmar sai ka ga an tashi ƙura. To ba yadda za to ya kamata su fahimci ita kalmar kafiri ba ma a fasara ta yadda take a larabcin, haka ake barinta a ce kafiri kai a wuce, ko kuwa? Amma in an faɗi kalmar kafiri ba fa yadda su suke ɗaukar ta ba, ba fa haka take ba, saboda ita kalmar kafiri tana da faɗi. Kar ka je zuwa ga wata ma'anar da ba haka ma'anar take ba. Dan wani lokaci kalmar kafiri, manomi ma ana ce mai kafiri. Allah ya ce i'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun mai
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Kamar salime.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا.
Kaga Allah ya ce kamar sale gaisin, kamar ruwan sama ne da isauka. Me Allah madaukakin sarki ya ce? A ajaba mai kuffara nabatuhu, nabatuhu tsiran da ya fito daga sama, a ajabal kuffara, sai ya burge kafirai. Su waye kafirai? Kaga manoma su ne kafirai a nan gurin. To shikenan yanzu tunda Allah man nan gurin ya kuma menene dalilin da yasa aka kira manomi aka ce masa kafir? To sai ka koma yaren larabci ka fahimci meye dalilin da yasa aka kira manomi nan aka ce mai kafiri. Ko yanzu za mu canza magana Allah ne mu ce to manomi ko da Allah ya kira shi haka ya ce maka kafiri a nan gurin, ba za a kira wannan kalmar haka ba. Sannan a nan gurin kalmar kafiri kuma tana daidai da waccan ma'anar da ake nufi da ma'anar kishiyar musulunci? Kaga ba haka take nufi ba ko? Saboda haka in dai baka musulunci, kowa ya kai to kahiri na kai. Ita ce magana kawai. Saboda haka a dunkule abin da za a ba ku ma'anar kafiri shine wanda ba musulmi ba shine kafiri. Ku daina ta da ƙura. In an ce kafiri kun ta da ƙura, to a tambaye ku, ku musulmi ne? In kun ce a'a ku ba, shikenan duk wanda ba musulmi ba to shine kafiri. Shikenan kawai, a daina ta da ƙura.
Da haka nan gurin Allah ne ya faɗa da kanshi, ya ce laƙad kafarar ladina ƙalu, wallahi sun kafarta waɗanda suka ce inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Duk wanda suka ce Annabi Isa ɗan Maryam Allah ne, to kahirena. Allah ya faɗa a waccan ayin sai ya ce ƙul, ka ce musu, faman yamliku min Allahi shay'an, lalla waye ya mallaki wani abu a gurin Allah, in arada an yi hulikal masiha ibn Maryama, idan Allah ya nufin ɗaukar wani mataki zai hallaka Annabi Isa ɗan Maryam wa ummuhu da mahaifiyarsa wa man fil ardi jami'a, kai ba su ma da duk wanda ke bayan ƙasar. In Allah ya nufin zai wani abu, akwai wanda ya isa ya ce ma Allah dan me? Shi yasa sai ya ce to walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, mallakar sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, ciki har da Annabi Isa ɗan Maryam da mamarsa, duka na Allah ne. Sannan dan ka gane su ba alloli ba ne, halitta ne na Allah, sai ya ce ya khluqu ma yasha'u, saboda halitta ne suna Allah, Allah ne ya ga dama ya sa Annabi Isa ya zo duniya ta wannan hanyar. Shi yasa ya ce yana halitta abin da ya ga dama, kuma wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko akan kowane irin abu. Wallahi wannan tunanin na faɗa muku ya fara yawo, kuma su ma suna nan suna tada ƙura, har kuma an samu wasu daga cikin da sunan malaman addini suna ɗaurewa abin gindi, cewa ai bai kamata ana ce musu kafirai ba, wai ai kafiri wanda bai da addini kwata-kwata shine kafiri. A'a, kafiri duk wanda bai musulunci kafiri ne, shikenan kawai shine ma'anar kalmar kafiri. In an yi magana ya ce shi ba kafiri ba ne, ku tambayi kai musulmi ne? In ya ce shi ba musulmi ba ne, shikenan. Daga ran da baka musulunci, ko ma wani addini kake, to kai kafiri ne, shikenan kawai. Kar a tsaya wani ɓata lokaci. In kuma wani ya ce ba daidai ba ne haka, to ya zo mu gani, ya yi ma Allah gyara, tunda ka san wasu sun ma fa Allah sanin daidai, sanin daidai ɗinsu ne yasa suke ganin to shi ma Allah bai kamata fa ya faɗa haka ba ma. Bayan kalmar kafircin nan a Ƙur'ani Allah ya kira ta sama da su 300. Wani gurin ya faɗi aikin, ya faɗi hukuncin, wani gurin ya faɗi hukuncin, sannan ya faɗi wa ya faɗi aikin. To kuma dama zaman lafiya, duk wanda Allah ya ce maka kafiri, kai ka ce ba haka ba ne, a aiko ka san ba za ku wanye lafiya da shi ba kuwa, ba za a wanye lafiya da shi ba. Al-Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir yake cewa qala al-Masih ya bani Isra'ila budullah. Al-Masih ya ce ya ku bani Isra'ila. Mun kawo kalman al-Masih a baya a cikin tafsiranmu ko ƙarƙashin cikin tafsirin Suratul Nisa'i mun kawo, bai buƙatar sai mun maimaita a nan gurin. Shi yasa sai aka kawo alwawu wawul hal, alhali qala fi'lun madin, Almasihu fa'ilun marfu'un, ya bani Isra'ila, ya harfu nida'in ne mabniun ala sukun, bani munada ne mansubun wa alamatu nasbihi alya niyabatan an al-fath li'annahu mulhaqun bi jam'i mudhakkar salim wa hudifa an-nun lil idafa wa huwa mudafun, Isra'ila mudafun ilayhi, wa alamatu jarrihi al-fataha niyabatan an al-kasr li'annahu mamnu'un min as-sarfi, shi kuma lil alamiyyati wal ujma, saboda a sunan yanka ne sannan suna ne na ajamanci, shi yasa ya zamanto Isra'ila ba a ce Isra'ili ba da kasara. To wa qala al-Masihu, Annabi Isa ya faɗa ice ya bani Isra'ila, ya kira su ya ce ya ku bani Isra'ila. Da haka wannan jimla ta ya bani Isra'ila la mahalla laha ita ce jawabun nida, jawabin kiran da ya musu. Sai ya ce ibudullaha, ku bautawa Allah. Kun ga ubudu fi'lu amrin ne mabniun ala hasbin nun li'annahu min al mabniun ala hasbin nun wal wawu fi mahalli raf'in fa'il, Allah lafzul jalala shine maf'ulun bihi mansubun. Yace ya bani Isra'ila ibudullaha, ku bauta ma Allah. Al-Imam Shaukani ya faɗa a cikin Fathul Qadir yake cewa wa qala al-Masih ya bani Isra'ila ibudullaha rabbi wa rabbakum, shine ay wal halu alhali annahu qad qala al-Masih hadhihi al-maqala, Annabi Isa ya faɗa musu wannan zancen, fa kaifa yad'una al-ilahiyya, ta yaya wanda ya kira mutane ya ce su bauta ma Allah shi kaɗai kar su haɗa shi da kowa, ya zai yi da'awar allantaka? Liman ya atarifu ala nafsihi bi annahu abdun misluhum, ga wanda ya tabbatarwa da kansa cewa shi ma bawa ne kamar su. Shi yasa kaga Allah Da yake ya san abin da ke faruwa yanzu. Ayar da muka karanci gaba ɗaya da ta rufe da wallahu basirun bima ya'malun, yayin da ma ɗin ya zamanto alismul mausul ne, siga ce ta umumi, yana nuna maka ilimin Allah ya kewaye da sanin kowane irin abu jumlatan wa tafsilan. To wannan dalilin ya sa kaga ran da Annabi Isa ya zo duniya, da mamarsa ta ɗauko cikin tsumman zanin goyo aka lulluɓe ta, ina kika je kika samu wannan yaron? Da ta yi ishara ta ce ku tambaye shi, har suna ganin cewa ya za a yi yaron da ke cikin zanin goyo a haife shi yau, sannan kuma a ce a tambaye shi. Da ya tashi zai yi magana ta farko, abin da ya fara ce musu, qala inni Abdullahi, ya ce musu ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba waja'alani nabiyya, Allah ya zai bani littafin Injila nan gaba kuma ya sanya ni annabi ne, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni mai albarka ne duk inda nake, wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sai ya ce wa barran bi walidati, Allah ya sanya ni mai biyayya ga mahaifiyata. Mun ce Allah ya yi haka ne don ya cika kamalar ƙudurarsa, ya nuna wa mazan duniya da matan duniya in ya ga dama ko babu su zai iya wanzar da halitta. Shi yasa aka yi Annabi Adamu ba uwa ba uba, aka ɗibi Hawwa'u daga ɓangaren shi aka yi ta, Annabi Isa kuma aka yi shi uwa kawai ba uba. Shi yasa Allah sai ya haɗa su ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masala Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Annabi Isa a gurin Allah kaman Annabi Adamu ne. Idan shi da ya zo uwa kaɗai babu uba ya cancanta ya zama yana da wannan matsayin, ta wanda ya zo babu uwa babu uba shine min babu aulai. Shi yasa ya ce wa barran bi walidati, ni mai biyayya ne ga wannan mahaifiyarta, walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Sai ya ce wassalamu alayya, amincin Allah ya tabbata gare ni, yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Da ya gama magana Allah sai ya sake cewa zalika Isa ibn Maryam. Mai magana shine Isa dan Maryamu, ba Isa dan Allah ba. Qawlal haqqi alladhi fihi yamtarun, ita ce magana ta gaskiya wadda suka zo suna jayayya da kokonto a kanta. Allah sai ya kore sai ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, wallahi bai dace ba a ce Allah yana da ɗa. Subhana, ɗarki ya tabbata ga Allah. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. A wannan siyakin sai da Allah ya ce Annabi Isa ya ce musu wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, Ubangiji na shine ubangijin ku, ku bauta masa. Hadha siratun, wannan shine tafarki madaidaici. To wanda ya zo duniya ran da ya zo magana farko ya ce inni Abdullahi, sannan ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Ta yaya zai zo yayi da'awar allantaka haƙƙin Allah a kankin kansa? Ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa Allah sai ce faktalafa al-ahzabu min bainihim. To daga nan sai kungiyoyi suka rarrabu tsakaninsu. Wannan suka ce kaza ne Allah da, wannan Allah uba, Allah ruhi mai tsarki, aka rarrabu. Shi yasa Allah sai ya ce fa wailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Da haka wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Wannan da'awar allantakan tare da bai yi ba dan Allah ya jan kunne, amma gobe alkiyama sai ya tsaye da shi ta wa id qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nas.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، ما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Allah ta'ala ya ce wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, ka tuna lokacin da Allah zai tsayar da kai ya ce ya kai Isa ɗan Maryamu, ba Isa ɗan Allah ba. A anta qulta lin-nasi, kai ne ka ce wa mutane da mahaifiyarka a riƙe ku a ɗauki aikin Allah a baku, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ka faɗa haka? Kai ka ce haka? Manzon Allah ya ce lokacin da Allah zai tambayi Annabi Isa wannan naman ƙirjinsa da allon kafaɗarsa saboda firgici suna bugawa a gaban Allah, zai ce ƙala subhanaka, Allah tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqqin, Allah ba zai yiwu ba in faɗa abin da bani da haƙƙi akan shi cewa a ɗauki haƙƙinka a bani. Yasa duk malamin kirki zaka ga yana taka tsantsan, ya ce in magana Annabi ta inganta ita ce maganarsa. Wadda duk malamin da mabiyansa suka ɗauke shi suka je suka ba shi matsayin da ba nashi ba, billahi allazi sun rubuta shi. Saboda mafi ƙaranci in Allah zai tambayi Annabi Isa tare da ya san bai faɗa ba, wallahi shine min babu aula duk wanda ke ƙasa da darajar Annabi Isa a tsaye da shi a tambaye shi, kai ka faɗa? Zai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, Allah ba zai yiwu ba in faɗa abin da ban da haƙƙi a kansa, in kuntu qultuhu faqad alimta. Allah in na taɓa cewa a ɗauki haƙƙinka a bani, ai ka sani, saboda ta'alamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Allah kai ka san abin da ke cikin raina dan kai ka halicce ni, amma ni ba zan iya sanin naka ba, innaka anta allamul ghuyub. Saboda kai ka san duk wani abu da ya ɓoyu. Zai ce ma qultu lahum, wallahi ban ce masu komai ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka bani umarni ka ce in ce musu, shine ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangijinku. Amma falamma tawaffaitani, sanda ka ɗauke ni ka tafi sama da ni, kunta antar raqibu alaihim, Allah kai kake kiyaye me suke, wa anta ala kulli shay'in shahid. Allah ba wani abu da za a yi face kana halatta kana sanin me ake. Ni dai abin da na ce musu kenan, ga abin da na faɗa. To shi yasa nan gurin Allah ya ce wa qala al-masihu ya bani isra'ila i'budullaha, ku bauta ma Allah rabbi wa rabbakum, Ubangiji na Ubangijinku. Wannan kuma shine ajanda da Allah ke aiko annabawa da ita gaba ɗaya. Duk wani alheri da kuka sani a doron ƙasa wallahi bai kai wannan ajandar ba. Kuma asasin karɓar ibada sai wannan asasin yayi kyau. Shi yasa za ga duk wanda ya ɗauko magana aƙida to za a yi ta rigima da shi. Su kuma mutane sun fi so, musamman in ka Allah ya saka iya wa'azin falala da kisoshi shikenan. Wasu ma hayyabansa ake cewa mu wa'azin wani na burge mu saboda ba ruwan shi da aƙida. Ba ruwan shi da aƙida. To ba za ka gane kayi kuskure ba, kuma wai sai ka ji su wasu sun ɗauka wai sunan ƙungiyoyin shine aƙida. A ƙasa ɗaya ana iya kafa ƙungiyoyi guda uku na sunna, kuma ƙungiyoyi ne masu zaman kansu. Yanzu Nijar in ka tsallaka akwai Alkitabu wa Sunna ala fahmi salafi salih, akwai Ihya'us Sunna, akwai Ahlus Sunnati wal Jama'a. Sunan ya bambanta ko bai bambanta ba? Amma me ake kallo? Me kowannen su ya kudirce a zuci da shi zai bauta ma Allah? In abu ɗaya ne to dukkan su har yanzu abu ɗaya ne. Wannan sunan la yaduru, baya cutarwa. Shi yasa kaga ai ita kuma nan Najeriya ai Izala ake da shi, ba wancan sunan ba. Amma abin da ake kallo da na can da na nan ɗin asasin aƙidar ɗaya ne. In ɗaya ne kaga ba za a ce to yanzu ƙungiya guda huɗu ba. Can akwai nawa? Uku. Nan akwai nawa? Ba a yin wannan. Kawai asasin da ake kallo mai kowa yadda da shi yasa a zuciya zai bauta ma Allah da shi. To wanda duk ya ce bai da aƙida, ku tambaye shi, baka da abin da kai ka yadda da shi a zuciya zaka bauta ma Allah da shi? Kana da shi ko baka da shi? Yanzu mun ce matsalan Allah yana ina ne, an kasu gida uku a kanta. Ko yana sama, ko yana ko ina, ko bai ko ina. Dala akwai musulman da bai da ƙuduri da ɗaya a cikin ukun nan? Wallahi bai yiwa. To sai a zo a tambaye ka a ce to yanzu Me ƙudurinka dangane da Allah? In ka ce yana sama, to wata aƙida ce ka ƙudure. In ka ce yana ko'ina, wata aƙida ce. In ka ce bai ko'ina, shi ma mai wata aƙida ce. In an zo yanzu ana tambaye ka Abubakar ko Umar ko Usman, in ka ce mutanen kirki ne, wata aƙida ce. In ka ce mutanen banza ne, wata ma. To kuma zai yi ne a zo a tambaye ka yanzu kana musulmi, a ce me za ka ce dangane da Abubakar da Umar da Usman? Sai ka ce kai wallahi baka sani ba, ko mutanen kirki ne ko ba mutanen kirki ba ne, kai dai baka sani ba. Eh, dala wanda za a mai wannan tambayar ya ce shi bai sani ba, ina matsayin musuluncinsa? Ko a tambaye ka ina Allah yake, yana sama ne ko yana ko ina ko bai ko ina, ka ce kai wallahi baka sani ba, kai dai ba abin da ya dame ka kawai, kai dai bauta Allah kawai kake. Ina maganan? To wasu fa gudun wai wannan sai mutum ya ce shi ba ruwan shi da kowace, shi bai da aƙida. Masakin ba su san me aƙida ba. Wallahi dole in dai ka yadda da wani abu zaka bauta ma Allah akan shi, to yadda da wannan abin zaka yi bauta akan shi, shi ake ce masa aƙida. Ba wai sunan ƙungiyoyin ba, a'a, sunaye suna iya sabawa da yawa, amma in sun haɗa akan abu guda ɗaya akan shi suke da ƙuduri, to har yanzu abu ɗaya ne. Yawwa, sannan ko suna ɗaya aka sa, idan abin da kowa ya ƙudurci ya zama ya bambanta, har yanzu ba ɗaya ba ne. Gwargwadon abin da kowa ya yadda ya sa a zuciya zai bauta ma Allah da shi, to gwargwadon abin da kowa ya ƙuduri wanda shine aƙidar kowa, da shi za su bauta ma Allah. Wannan shi ake kira aƙida. Allah ya ƙara faɗa cewa walamma ja'a Isa bil bayyinati qala ji'tu
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة
Wali ubayyana lakum.
ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه. هذا صراط مستقيم.
Fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati.
ومصدقا لما بين يديه، ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Kun ga Allah ya ce walamma ja'a Isa bil bayyinati, yayin da Annabi Isa ya zo musu da hujja da dalili daga gurin Allah, qala, sai ya ce qad ji'tukum bil hikmati, na zo muku da bayani daga gurin Allah na littafin da ya saukar min, shine Injila, wali ubayyana lakum, dan in muku bayanin ba'd alladhi taktalifuna fihi, sashen abin da kuka yi saɓani a kansa. Sai ya ce musu fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma biyayya. Dan sharadi Allah ya sa cewa ma arsalna min rasulin illa li ta'a bi iznillah. Allah bai taba turo wani annabi ba sai dan dole a bi annabin, kuma da izinin Allah za a bi shi. Sai ya ce inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu, Ubangiji na Ubangijinku ku bauta masa. Sai ya ce hada siratun mustaqim, wannan kuma shine tafarki madaidaici. Amma faqtalafa al-ahzabu min bainihim, sai kungiyoyi suka zo suka yi saɓani tsakanin su. Allah ya ce fawailul lil ladina zalamu min azabi yawmin alim. Sannan haka ya faɗa cewa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum. Na zo ne abin da ke gurina yana gasgata abin da ke gurinku na at-taura, sannan dan in muku bayanin sashen abin da aka haramta muku. Sannan waji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya daga wajen Allah. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku min biyayya. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hadha siratun mustaqim. Ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangijinku, Wannan shine tafarki madaidaici. To shi yasa bautar Allah kar a haɗa shi da kowa a doron ƙasa shine asalin alkhairi. Shirka kuma shine tushen duk wani sharri da ka sani a doron ƙasa. Qurayshawa da Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce musu li'ila fihim, li'ila fi Quraish. Kun ga sai ce ila fihim rihlatash shita'i was-sayfi. Tunda a lokacin da ba su da ƙarfi ba za su iya hanawa ba, an zo a ruguza ɗakin, ba su iya kare ɗakin ba. Allah subhanahu wata'ala shi ya kare ɗakin da kansa. To sai Allah ya ce saboda sabon da kuka yi daga nan, duk mutanen da kuke rayuwa da su a yankinku kuna kallo, saboda alfarmar ɗakin ana iya kai mu wasu gurare hari, amma ku ba a iya kawo mu gurin ku hari. Daga nan ya zamanto wani yana iya shiga rigar ku ya ci albarkacin ku. Tafiya da kuke ta kasuwanci so biyu a shekara, lokacin zafi da lokacin sanyi, ku je ku dawo lafiya lau, ba wanda zai taba ku saboda alaƙar ku da ɗakin Allah mai alfarma. Sai Allah ya ce musu to falyabudu rabba hazal bai, wannan ubangijin ɗakin da shi kuke cin alfarmansa, to ku bauta mai, saboda allazi at'amahum min ju'in, shi ya amintar da ku daga tsoro, sannan shi ya ciyar da ku daga yunwa, to ku bauta mai. Ashe wannan tsoron da ake ciki, dan Allah waye zai iya ba mutane aminci daga tsoron? Waye zai iya wannan yunwa da ake fama da ita? Dan Allah waye zai iya amintar da mutane daga yunwan nan? Sai Allah. Ku to a dawo abota mai shi kaɗai, kar a haɗa shi da kuwa. Yana daga cikin sirrin da ƙasar Saudiya har yanzu take da shi, shine ɗora mutane akan wannan asasin na tauhidi. Domin ai Annabi Ibrahim da ya addu'a gurare biyu, Suratul Baqara da Suratul Ibrahim, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalad.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Kun ga da ya ce rabbi ja'al hadha albalada aminan, Allah ka sanya wannan gari na Makka amintacce. Sai ya ce wa junubuni, Allah ka nisanta ni, wa baniya, da ƴaƴan da na haifa, anna abudal asnam, kada mu bauta ma gumaka. Kenan kun ga akwai alaka tsakanin aminci ta fuskar security da tauhidi, ko suna da alaka. To mutane sai a zo lokacin da za a shiga bala'i, maimakon a mayar da mutane zuwa ga Allah, lokacin kuma wasu ke ƙara bazama mutane maganin bindiga, maganin shashatau, maganin kau dabara. A ai Allah ya kiyaye. Haka ake wasu ababen ma da sunan magani zaka ga ba sa yi. Wallahi sai an je an ɗibo wani abu wanda yake da alaƙa da jikin ɗan adam sannan a haɗa. Shi yasa in aka haɗu, wayanda ake ɗauka da sunan tsaro, wayanda za su magance matsalar da wayanda aka tura don su magance matsalar, in kowa ya zama maɓannaci ne, to sai Allah ya duba ya ga waye ya fi zama maɓannaci, gudunmawar da zai kawo sai ya cire, sai a ƙyale wanda ya fi ƙarfin wani, sai ya lallasa wani. Shi kenan abin da ke faruwa kenan, ko ba shi ba ne abin da ke faruwa? Eh, saboda isti'idadi na imani da aiki mai kyau na cikin sharaɗin da ke sa sanda zaka tinkara abu Allah ya kawo maka ɗauki. To in an rasa shi, wanda zaka tinkara kai maɓannaci, shi maɓannaci, to sai Allah ya janye gudunmawarsa, sai ya ƙyale ku, wanda ya fi ƙarfin wani sai ya lallasa wani kawai. Abin da yake faruwa kenan. Na gani sau nawa za a zo a ɗauki mutane da sunan za su magance tsaro a yankunan mu da yawa, amma waɗanda za a zo a ɗauka tattattun mushrikai ne, kuma shirkar a fili suke yin ta. Ana yi ko ba a yi? Akwai guraren da wasu cikin waɗanda aka ɗauka da sunan za su magance matsalar tsaron nan fa, wallahi wasu ko da aka kashe shi, da aka zo kan shi an samu gashi layar da ke jikin shi azzakarin yaro jariri, da ita aka yi amfani aka yi laya. Ka gani? Kuma Allah ne ya faɗa cewa wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wannan banar da kuke gani ta kisa, billahi ladhi, shirkar da ake da Allah a gurin Allah ta fi tsanani sama da kisa. Kuma ya Allah ne ya faɗa, ko ba Allah ba ne ya faɗa? To ka je ka ɗauko mutane mushrikai, kuma shirkan ma a fili ake ba a ɓoye ake yi ba. Ka je ka ce su magance matsala, su kawo tsaro, to ba ƙara kawo rudani za su yi ba? Allah haɗa su ya ce alladhina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kaga akwai al'amnu, alaƙar security da tauhidi. Farko a gyara a aƙidar mutane tukunna.
Amma in ya zamanto sai a hankali, ba shikenan sai ka gaba sanda duk za ku tunkari matsala da ku sunan a gyara ta, sai ka ga abubuwa ya ƙara lalacewa. Gashi Allah ya jarrabe mu da miyagun malamai a ƙasa, malam, da sunan malamai. In ka zauna ka buɗe Ƙur'ani kana tafsiri na gaske, ka karanta Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nisa'i, Ibnu Majah, Abu Dawuda, ka karanta Ahalari, Ishmawi, Risala, Iziya, Qurtubi, Aqrabu Masaliku, dan mutane su gane addini. To sai wanda ya ga Allah shi zai baka kuɗinsa ka rayu. Amma wanda bai ga Allah ba, to shikenan, in baka da aikin yi sai dai ka mutu. Amma da ka koma wancan hanyar, sai yanda hali. Duk wanda baka yi tsammani ba cikin manyan ƙasar nan, sai ka ga yana biyo dare. Sai ka ga mutum kawai saboda boka ne. Wani yana ƙauye fa a inda yake, in ka ji miliyoyin kuɗin da za a kashe wajen zuwa a sa titi daga bakin titi zuwa inda yake, sai ka yi mamaki. Wani sai ka ga an je an sa mai sola. Ku gashi nan masallacin ku kuna neman kuɗin da za a sa sola, tafi ƙarfin ku, ta gagare ku. Amma ga wani can, saboda kawai ya iya ba da kulumboto da waye, a haɗa kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Haka ake ciki ƙasar nan ko ba haka ake ciki? Haka ake ciki. Sai zaman to manyan mu, illa man rahima rabbu, da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwanmu da 'yan siyasanmu da masu mulkin, sai wanda Allah ya ji tausayinsa. Ana samun mutanen kirki a cikinsu, wallahi mu mun sani. Wani ma za ku zo ku tura shi, motar ta tafi, eh ko kuwa? Kuma wani da na rantse maka da Allah, duk wata harka ta wa'azi da waye da waye tare ake da shi. Amma wallahi da ya tafi, in ya ci zaɓe, ba shi wata 3 ka gani, daga nan shikenan ya canza layi, sai ka gan shi ya fara MBB. A farko sanda yake nema kafin ya samu, ya yadda Allah ne, amma yanzu yana ganin ba zai yi ya ɗore a kai ba in ba wa'annan ba ne suka tsaya mai ya ɗore ba, yadda za a iya ɗore. Wallahi kun ga wa'annan mutanen da kuke gani, na rantse muku da Allah, suna daga cikin asbabu na lalacewar ƙasar nan. Wata wahalan ma da kuke gani, wallahi su ne. A to mutum ne aka riga aka faɗa mai ga wata ƙa'ida yayi, duk abin da yake so a duniya zai samu, amma fa ba shi da rabo a can, kuma ya ci ya yadda. To wannan ƙa'idar da aka ba shi, koda ta wahal da ku ne a saka ku cikin bala'i, billahi ladhi sai yayi magana. Tunda ya yadda shi yayi a nan, amma a can an haƙura, kuma ya yadda da wannan, to waye zai tsaya ta taku? Abin fa da ake ciki fa a ƙasar nan fa kenan fa. Da ni sai ka ji an ci yaro ya an aike shi, an neme shi an rasa, an tafi filin sanarwa da ɓatarwa ba a gan shi ba. Amma yanzu ba yaro babban ƙodago da kai, billahi ladhi kana iya fita a neme ka a rasa, ko sanda za a neme ka a ganka a samu gawarka a yashi, ko da za a je an cire wani sassa a jikinta, an cire gaba, an cire mutum harshe, an yi kaza, an yi kaza. Wa'annan matsiyatan da aka ɗauka a nan ƙasar da sunan malamai, su suka ba da sifa kaza cewa a kawo mutum mai iri kaza da kuma abu kaza na jikin shi, za a haɗa kaza da kaza in ana so buƙata kaza ta yi. Ya za ƙasa ta zauna lafiya? Eh, shirkan na ƙasa su yi, na sama su yi, na tsakiya su yi. Yanzu yau yarinya aure in kana nema, ka je ka ga abin da ke faruwa. Kai ka sani muna karantarwa a makaranta, wata yarinya ta zo ta mamaya ta ɗauke jakar wata. Daga baya da muka gane cewa an ɗauke jakar, sai muka zo muna bincike, muna bincike, sai muka ga laya a cikin jakar. Ita da ta ɗauki jakar, kuɗi kawai ta hango a ciki, sai ta ɗauke jakar, sai ta je ta ɗauke kuɗin. Da ana bincike, ana bincike, sai aka gane ita ta ɗauki jakar. To ko da aka zo, ita kuma mai jakar ga laya a ciki, ta tafi wajen wani bokan, an ba ta laya, an saka wasu abubuwa a ciki, an sa sunan wani da sunanta a hatimi, ga sunan shi a ƙasa, ga sunanta a sama. Yanzu kaga ita a ma'auni na musulunci kaga sata teku, amma tsakaninku da Allah a ma'auni na aƙida, da wannan da ta je wajen bokaye suka yi mata wannan, da yarinyar da ta ɗauke mata kuɗi a jaka, wanne ya fi girma? Wanda ya fi, wanda ya fi. Shi yasa yanzu zaka ka saboda rashin gane Allah, mutane sun fi girmama lamarin abin da ya shafi kaba'ir, manya-manyan laifuffuka wanda suke gani na zahiri. Saboda haka yanzu haka zo aka ce maka ai wani Ya da ranar Ramadana ɗin nan ya ji ya samu kanwarsa ko ya sako masa ya danne ta yi zina da ita, sai ga kowa ya ɗora hannu aka, inna lillahi wa inna, shikenan alamomin alkiyama sun bayyana. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma in aka ce maka ga wani ya je wajen wani malamin tsubbu ya ɗora shi akan tsari kaza, kuma tsarin a ƙarar saɓan Allah ne, wallahi mutane ba sa jin komai a jikinsu, suna jin is normal. Yanzu ba kwanan nan aka ce wani boka ya mutu a garin nan ba? In yana maganganu na saɓan Allah, in kana gurin sai ka kusa ka ji kamar duniya za ta tashi. Ya ce kowa sai ya mutu ya bar shi. In an ce zai mutu zai ce ƙarya ne, ai shi mala'ikan sai ma ya ɗora zagi dan kaza kazan shi, ai ya san inda yake zuwa ai. In ya isa shi ya zo wajen nashi mala'ikan. Eh, amma kuma ai alhamdulillah tunda dai ya zo din ba shi kenan ba, sai maga ta isa da galadi da waye. To irin fa wa'annan mutanen fa su ne fa galibi fa da 'yan kasuwanmu da 'yan bokonmu da 'yan siyasanmu da masu kuɗinmu. Wallahi malam, galibi da su ake da ta'amuli. Ka ga mutum, shi yasa za ga kullum inda ake an ƙi matsawa, ana ta Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin, ana cewa amin. Amma inda ake ba a matsa ba, saboda cikin da yawa wanda suke cewa amin din akwai mushrikan din. Alaka wallahi haka ne ko ba haka ba ne? Alaka ku da su a masallaci ne abin da ya bayyana na zahiri, amma fa yana da wani a gefe wanda wannan din shi kuma bai da alaka da Allah, shi ke sa shi, shi ke hana shi. Wannan fa shine halin da muke ciki fa a ƙasar nan fa. Eh, mutane abin da ya shafi lamarin wannan babu ya riga ya yi rauni. Saboda duk wani wanda zai je ya ɗauko ya ce zai saka wasu a harkar tsaro, za a yi waye, za a yi waye, ta farko a nemi mutane masu kyakkyawar aƙida. Wannan na daga cikin da kyakkyawan alaƙa tsakaninsu da Allah yana iya sawa, saboda isti'idadinsu na imani da aiki mai kyau. Idan Allah ya kalli wannan, in fitina ta taso, Allah na iya taimakon su ba don isti'idadinsu na makami ba, sai don alaƙar da suke da shi da Allah. Annabi da ya je yaƙin Badar, Allah ya taimake shi. Kai kana ganin dan isti'idadinsa na makami ne? Ba dan isti'idadinsa na makami ba ne. Dukka ka je ka dudduba ka gani, da yawa ke sa a ci nasara in an tunkari yaƙi, da duk yaƙunƙunan da annabi wala da bai ci nasara ba. Kun san cewa Allah ya kawo maɗauki ne gurare da yawa, shine dan alaƙarsa da Allah ne, alaƙa mai kyau. Shi yasa za ku ga aiko lokacin da yake da rai, da zaran an samu matsala ta saɓan Allah, to yanzu nan sai jarrabawa sai ta biyo baya. Wannan shine abin da ake ainihin wato ciki. Wadda ka wani gurin sai ka ga wani ya je ya yanko hannun wani, ya zo da shi yake dama farama. Bai karanta cewa musula ba kyau bai wa gawa ko tawaye aka kashe ta, a zo a daddatse ta, a yi mata, a ci mutuncinta. Da Allah musulunci ya hana wannan ko bai hana? Ya hana. Sai ga an datso kan mutum, an datso kaza, an yi kaza, an zo ana ta yin abubuwa waɗanda yake ba daidai ba na shirka. To wallahi yana daga cikin matsalar mu a ƙasar nan, wallahi akwai wannan. Ai na san galibin masu bibiyan social media sun ga wani ɗan siyasa babba a Gombe da wasu malamai suka kai mai ziyara, yadda yake jan hankalin malaman cewa a ba hankali, a yi hankali, a yi taka tsantsan da 'yan siyasa. Kuma ya ce wallahi ba don rufin asiri ba, da zai kira suna da sai kun sha mamaki. Yawa, shi yasa ku ɗalibai ku ba hankali. Shi yasa nake cewa ɗalibai, duk wanda yanzu za ku yi tallasa, to ku yi tallasa based on abin da ya na ci gaba na zahiri da abin da kuke hasashen zai wa mutane. Amma maganan addini, to tamassak bi azyalin nabiyyi muta'iban mazahibahu wal muhdathatu falala. Yawa, maganan wai a zo yanzu ana tallan wani ɗan takara dan addini, to ɗalibai kan sai sun ba hankali. Kai dai da addini ya dama ita yin kayanka, shikenan. Shi kuma ku haɗa akan abin da zai taimaki mutane da ƙasa. To gwargwadon abin da ya ɗauko tallata shi based on wannan da abin da ake tunanin zai yi. Kai da kake harkar addini, to ci gaba da yin kayanka. Wallahi wannan shine shawarar da muke ba ɗalibai da malaman addini. Yawa, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Da haka kun ga sai ce wa qala al-masihu ya bani isra'ila ibudullaha rabbi wa rabbakum, sai ce innahu man yushrik billahi. Yadda al'amarin yake, duk mutumin da ya mutu yana shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to Allah ya haramta masa, ya hana masa shiga aljanna, wa ma'wahu an-nar, kuma makomar sauta.
Da haka innahu aka kawo harfu nasbin wa tawkidin, sannan hudun damiru sha'ani ne, shine lallai yadda al'amarin yake. Man yushrik billahi, ga jumla ta sharadi man, in ka ɗauki jumla ta sharadi ɗin fi mahallin raf'in khabaru inna na innahu billahi aljar wal majrur ne, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wannan kuma ita jumla na faqad harrama Allahu alaihi aljanna ya halatta ya kasance khabar ne na jumloli guda biyu da kuma jawabin jumlolin guda biyu. Da haka zai zamanto jumla ta qad harrama Allahu fi mahalli jazmin jawabu sharti, a mahallin jazma na jawabi na ainihin wato sharadi. Sannan a nan gurin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, malamai sun ce izharu al-ismul jalili fi mawdi'il idmar, an bayyana sunan Allah sai aka amfani da lafzul jalala a inda ya kamata a sa wakilin suna, shine damiri, shine litahawilil amri, shine dan a nuna maka al'amarin shirka da Allah fa yana da ban tsoro, sannan a dasa maka kwarjinin abin a zuciyarka kaga cewa yana da girma. Dan Allah ku duba ku gani fa, Allah madaukakin sarki cewa rabbukal gafuru zur rahama, Ubangiji yana da rahamar da ta riga ta babbaki ko ina, amma ya ce ga wani abu idan an mutu ana yi ba fa zai yafe ba. Kuma shirkan nan a duk abin da kowa yake da iko a kan shi, in aka haɗa shi da wani ba a wanyewa lafiya. Idan kana so ka gane haka, yanzu yau a tashi daga tafsirin nan ka koma gida, kana da mata, inda za ka ci abinci kawai sai ga wani garjejen ƙato ya harɗe ƙafa. Matarka ta kawo abinci ta ajiye masa yana ɗiba, tana ɗan masa fifita, tana masa tausa. Lala, wani mai gida ne zai yafi wannan shirka? Kana kallon shi ba, gashi ta ajiye mai girkin ka yana ɗiba, tana mai fifita, tana mai tausa. Ya za yi? To in baka gane wannan ba, in mun tashi karatu je gidan rediyo ka sanar, ka ce a matsayin ka kai ma na mai girma gwamnan Zamfara, za ka gane ka yi shirka da gwamna ba zai yafe ma ba wallahi. Haka ne? To ballanta na uwa uba, ka je gidan rediyo ka ba da sanarwa ka ce a matsayinka na mai girma shugaban ƙasar Najeriya, za ka gane wallahi ka yi shirka da shugaban ƙasa, shirkar da ba zai taɓa yafe ma ba. Ba haka ba ne? To ya Allah zai halicce ka kai kaɗai, ya samar da buƙatar kai, ɗauki nauyin kulawa da kai? Ai shi yasa ka ga akwai waɗanda da Allah ya tashi zai magana cewa ya zarni wa man khalaqatu wahida, ka ƙyale ni da wanda na halicce shi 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 kaɗai. Sannan ya halicce ka kai kaɗai, ya kawo shi ka duniya, ya samar da buƙatar kai, ɗauki nauyin kulawa da kai, ya ce kuma ka bauta mai shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa, kuma ka ƙi, ka ce dole sai ka haɗa shi da wani, kuma ka ce kana so ku wanye lafiya. Wallahi ba za a wanye lafiya ba. Shi yasa dan ya tabbatarwa da mutane wannan, tare da babu lokaci, a Suratul An'ami kun ga annabawa 18 ijiro ba, tun daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Da ya gama wa'annan annabawan cewa walau asharaku, da za su yi shirka da Allah, la habita anhum ma kanu ya'malu. Kai dan gidan uban waye? Eh, faɗa min wace alaƙa kake da shi da Allah da ta kai ta wa'annan da Allah zai jero su 18 ya ce in suka yi shirka sai ya lalata aikinsu. To kakka ɗauka babban su shugaban su a nan da aka ce fa bi hudahu muqtadi ya sha. Allah ya koma wani gurin ya ce wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta wallahi la yahbatanna amaluka. Da za ka yi shirka da Allah, duk aikin da ka Allah ce sai na lalata shi. Sannan wala takunanna min al-khasirin, sai ka kasance daga cikin mutane tababu. To faɗa mu wace alaƙa kake da shi da Allah wacce annabi bai da ita da zai wannan magana da wannan usulubin, in bai raga mai ba inda zai kai a raga ma. To ku duba ku ga yadda shirka ta mamaye rayuwar mutane yanzu. Eh, Allah madaukakin sarki ya samu dace, kuma wallahi sai an gyara. In dai ba mutane ba ne za su yadda su koma su bauta ma Allah kar su haɗa shi da kowa.
Da shirka kuma suna neman yadda suke so. To na ga yadda za a yi Allah ya haƙura shi ya bi mutanen, mutanen ba su haƙura sun ba Allah ba. Na ga yadda za a yi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.